أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ba mu daman tsara wannan munasaba mai albarka kuma ya ba mu daman gudanar da ita ta munasaba na maulidin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam a wannan gari na Biriyan. Babu shakka, kamar yadda barista ya faɗa cewa wannan shine karan farko da na leko wannan gari, amma kamar Gombe wannan na ɗan sha zuwa lokuta bayan lokuta tun an daɗe. To alhamdulillahi, kamar yadda yake cewa za a ji kalmomin da ba a taɓa ji ba, to nan wurin zan masa gyara. Sai in ce to kalmomin da zan faɗa dai waɗanda aka saba ji ne, kuma in ma an taɓa ji ko a ina ne shekaru da suka gabata, to yanzu ma dai maimaitawa za a yi, saboda a cikin maimaitawa ɗin akwai fa'ida. Shi ya sanya ma za mu ga Alƙur'ani mai girma yana maimaita ƙissa kamar ta Annabi Musa alaihi salam ko Annabi Isa alaihi salam, ko kuma wasu bayanai na halittar sama da ƙasa ko saukar ruwa ko halittar mutum ko wani mai kama da haka. Za ga ana ta maimaitawa saboda a tabbatar da shi a cikin zukata, kuma ya zama ya samu wato ainihin salo ko usulubi daban-daban wanda zai sa mutum wato ainihin ya samu kana'a da nutsuwa. Saboda haka isar da saƙon Allah maɗaukin sarki ka iya cewa abu ɗaya ne ake maimaitawa, shine ana son ya zama da kenan mutane sun samu nutsuwa da gamsuwa da shiryar da manzon Allah ya zo da ita sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan manzo wanda Allah ta'ala ya ɗaukaka shi, ya girmama shi, wanda kuma baya da kamansa tun farkon duniya har ƙarshenta, a duniya kuma baki ɗaya har a lahira. Wannan bawa da ba wanda zai je wajen Allah sai ta hannunsa, shi sanya ke ce masa wato ainihin alfatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq. Alfatihi lima ughliq, wanda ya buɗe ko mai buɗe abin da aka rufe. Menene aka rufe? Shine hanyar zuwa wajen Allah, hanyar saduwa da Allah. Lokacin da manzo Allah ya aiko shi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, al'umma na cikin baƙin duhu. Hatta waɗanda suke da addini a hannunsu a wannan lokaci, kamar Kiristoci da Yahudawa da suke da saukakken littafi Attaura da Linjila, su kansu sun ɓace hanya. Domin a cikin Alkur'ani mai girma za mu ga wurare da yawa inda wato ainihin Allah ta'ala yake nuna mana irin ɓatansu da yadda yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, suna cancanza maganganun Allah don biyan bukatansu, su kai maganan a wata mahanga. Haka kuma su Nasara, Allah ta'ala ma ya kira su dali, wayannan Allah ya fushi da su, wayannan ya kira su batattu. Saboda mene? Saboda ba hanyar da za a bi ta hanyar su a je wajen Allah ta'ala. To sai Allah ta'ala ya yi ko wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi, sai ya zama shine al-fatihu lima ughliq, sannan kuma shine al-khatimu lima sabaq, cikamakon abin da ya riga ya gabata na annabta da manzanci. Annabtan annabawa baki ɗaya da manzanni da suka gabata baki ɗaya, wannan shine wato ainihin abin nan cikamakon annabawa da manzanni baki ɗaya. Wannan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, wanda Allah ta'ala ya nuna mu'ujizozinsa tun ɗaukan cikinsa, tun daga ɗaukan cikinsa har haihuwarsa, har tasowansa, har girmansa. Almisali, mahaifiyarsa Amina bintu Wahab alaihi salam ta faɗa cewa ta ɗauki cikinsa ba tare da tana jin nauyin ciki irin yadda sauran mata suke ji ba. Sannan kuma ta ɗauki cikinsa tana jin sallamar mala'iku a gidansu. Tana jin mala'iku ne musu sallama a gidansu albarkacin wannan bawa na Allah take ɗauke da shi. Kuma albarkacin wannan bawa ne Allah ya tunkuɗe ma Makka harin da Abraha ya kawo, wanda ya zo zai rushe ɗakin Ka'aba. Allah ta'ala ya aiko masu da ɗairin ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alhum ka'asfin ma'kul. Saboda haka albarkacin manzon Allah na ciki, don inda ba dan haka ba to Allah ta'ala zai bar Abraha ya zo ya abin da yake so, saboda an fusata shi kuma shi yana ƙyashin wannan ɗaki na Allah Maɗaukakin Sarki. Amma sai Allah Maɗaukakin Sarki albarkacin wannan ciki da ake ɗauke da shi mai alfarma, sai Allah ta'ala ya aiko ɗairin ababil suka kakkaɓe binne, suka yi rudu-rudu, suka maida su kaman, ban san ko kuna cewa ingirci ba. Ingirci shine ciyawa wadda dabbobi suka cinye suka ta koma wato ainihin tattaka. Mu da harshen mu na Katsina, ingirci shine ciyawan da aka rududdige ta, aka dabbobi suka tattake, ko kuma ingirci wanda aka ciccira ta. To haka Allah ta'ala mulkin sarki ya aiko tsairin ababil suka yi musu ruwan duwatsu, wanda kuma wannan ruwan duwatsun ya maida su kamar ingirci, kamar an dabbobi sun cinye ciyawa sun tattake ta. Albarkacin wannan ciki da wannan wato ainihin bawa na Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan kuma akwai wani cikin Yahudawa, wani Bayahude wanda ya zo a mazaunin da Ƙuraishawa suke zaune, su Utuba, su Shaiba, su Mugira, su wani duk suna nan zanzaune. Sai ya zo a firgice yana tambayan su cewa akwai an muku haihuwa ne dan tsakanin nan, an muku haihuwa, an yi muku haihuwa? Sai suna ce, suka ce a su ba wanda su ba yi musu haihuwa ba. Sai ce to kila a Falasɗin ne aka yi haihuwa ɗin nan, amma dai suna jin labarin cewa akwai wani wanda za a haifa wanda kuma shine gatan duniya, kuma shine manzanci na ƙarshe wanda ɗan adam zai amfana da shi. Suka ce a su ba a yi masu haihuwa ba, ashe ba su sani ba ne. Ashe cikin kwana ɗaya ko biyu da suka gabata an haifi manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kuma haihuwan nan da aka yi masa shi ya sanya suka ji ga jikinsu, kuma suka duba littattafan suka ga cewa lokacinsa ne kuma lokacin yayi. Sai ya zo yana tambaya. To sai ya koma ya tafi yana cewa to shikenan, kila Allah ba rabon ku ba ne, wannan manzon ba rabon ku ba ne, dama ba mu tsammanin zai fito cikin ku Larabawa. To sai da ya koma sai su suka shiga bincike a cikin gari cewa ina aka yi haihuwa daga jiya zuwa yau ko shekaran jiya, ina aka yi haihuwa. Sai suka ji cewa ai an haihu ne gidan Abdullahi wanda ya riga shi ya rasu ya bar matarsa da ciki, kuma an yi haihuwan ne a gidan Abdulmuttalib, wato jikan Abdulmuttalib ne ya wato an haifa masa jika ma'ana. To shine sai suka je suka kira shi wannan Bayahudin cewa to lalle da gaske ne an yi haihuwa, mu ba mu sani ba amma gashi. To shine sai ya zo ya ce a bashi, yana neman alfarma a bashi ya ga wane ne. Aka bashi ya duba, sai ya ji wuya nan, sai ya ga tambarin annabta ga kafaɗansa. Sannan bayan ya ga tambarin annabta sai aka ga ya faɗi ya suma, ya ba su yaron sai ya faɗi ya suma. Ya suma zuwa can sai ya farfaɗo. Sai suke ce mishi, me ya sumar da kai? Daga ganin jariri kawai sai ka suma. Sai ce annabta ta ƙare a cikin Banu Isra'ila. Wannan shine annabin ƙarshen zamani, wannan shine wanda zai bi da duniya, wannan shine wanda zai karya gumaka, wannan shine mai kaza, ya dinga zanawa. Saboda haka annabi ne da hatta maƙiyansu sun san shi manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Bayan yayi wata kamar 24, kamar yana da watanni 24, sai aka ga alamun kamar idan sai yana ciwo.
To akwai wani rahib, shine mai ibada irin na Nasara, kamar Kirista ne, yana da ɗakinsa a bayan gari, yana ta ibadarsa shi kaɗai. To yana ba da magani. Sai shi Abdulmuttalib ya ce ma shi Abu Talib ya ɗauke shi ya kai shi wurin wannan likita Kirista. Ya kuma kai shi. Sai ya fito, sai ce yana ina? Sai ce ga yanan, saboda rana na sa shi cikin wani kaman me za mu ce mashi, kamar abin da zanen goyo ko kamar dan kwando-kwando wanda ake sa yaro a ciki a rufe shi sai a ɗauka. Ya ce yana nan a ciki. Sai ce in gan shi, sai ya ɗaga abin nan sai ya leƙa. Yana leƙawa sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya ce ai wannan yaro lafiya saro, idanunsa lafiya lau, maza maza mai dashi gida, kada in Yahudawa suka san me na sani kashe shi za su yi, mai dashi gida, mai dashi gida. Ya ce me kake ce? Ce wannan shine annabin ƙarshen zamani, dukkan alamomi sun tabbata shine. Sai ya koma da shi gida, sai ya gaya ma shi Abdulmuttalib cewa to ga abin da wannan mutumin ya faɗa. Sai Abu Talib ya ce mishi, har ma shi mutumin yake ce mishi, kana cikin wanda za su taimake shi lokacin da za a kuntata mishi, kana daga cikin wanda za su taimake shi. Shi yasa ya zama hannun damansa. Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shine hannun damansa, shine ya kula da shi. Sai ya faɗa mashi, sai shi Abdulmuttalib yake ce ma Abu Talib, to wannan maganan kar ka kuskura ta fita bakinka, in ta fita mutane suka sani, musamman Yahudawa, to za su yi masa mummunan aiki. Wannan ba shi ne karon farko, karo na biyu, na ɗaya ko na biyu ko akwai lokacin da ma shi Abu Talibin ya fita da shi kasuwanci zuwa Sham, kamar yadda kan je zuwa kasuwanci. Suka yada zango a rumfan Bahira, wanda shi kuma Kirista ne, wanda ya ware kansa yana bautar Allah. To sai suka yi dama ya saba, in sun saba in za su bi su tsaya. To nan sai kaman an masa ilhama, Allah ya cusa masa a zuciyarsa cewa wasu baƙi suna zuwa. Wannan baƙin da suka zo sai ga sun sauka ƙarƙashin wata itaciya, sun sauka ƙarƙashin wata bishiya. Sai Bahira ya tarbe su bayan sun je sun masa sallama, ya ce maraba da ku, za ku wuce, kun zo ma bana za ku wuce? Eh haka ne, sun zo za su wuce. Sai masu tayi, ashe ya shirya masu walima, ya shirya masu abin, duk sai suka kwaso kowa da kowa suka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai koma ƙarƙashin wata bishiya sai ya zauna. Sai Bahira ya leko sai ce wancan fa ba ku baro kowa ba? Sai suka ce ban baro kowa ba, kowa mun zo da shi. Ya ce a'a, ku dai ku duba. Ya duba sai ya ce wancan yaron nawa ne ne? Sai ce ɗana ne. Sai ce ba ɗanka ba ne, babansa ya rasu, wancan babansa ba ya dare. Ya yake wajen ka? Yace ɗan Amina ne. Ya ce yau yanzu na ji magana. Ya ce aka ka gane wannan? Ya ce ai wacce itace ba wanda zai zauna, ba wanda yake zama ƙarƙashin ta sai annabi. Saboda haka shi ne annabin ƙarshen zamani. Sai ya zo da shi, aka zo da shi, ya ce shi ba wanda zai ci abincin sai idan shi ya zo, shi ma ya zo. To sai aka tattauna, suna tattaunawa, yana ce mashi yaro mi ya sunanka? Ya ce ne. Ya kake barci? Ya gaya masa. Ya kake cin abinci? Ya gaya masa. Ya kake kaza? Ya kake kaza? Ya ce wallahi shi ne, shi ne. Suka ce wa? Ya ce shi ne annabin ƙarshen zamani. Ya ce ku maza maza ku maida shi gida, kar ku je da shi kasuwan nan. Yahudawa in sun san abin da na sai akan shi ba za su saurara mishi ba, za su kawar da shi. Ya fasa Abdulmuttalib ibn Abu Talib ya fasa kasuwanci, ya dawo da shi gida. Mu'jizozi daban-daban, wannan na kamin ba shi saƙo ne. Yana wucewa yana tafiya, duwatsu na cewa assalamu alaikum ya Rasulullah, assalamu alaikum ya Nabi Allah. Abin nan itace sun masa shaida. Kamar da wani lokacin bayan an aiko shi kenan, wani ya zo ce mishi ba zan yarda kai annabi ba ne sai ka kira waccan itace ta zo nan ta ce kai annabi ne sannan in yarda. Manzo Allah ce je ka ce na ce ta zo. Ya je ya ce ke itaciya wane ya faɗi sunan annabi gatsau ba ko ladabi, wane ya ce ki zo. Da ta rangwada ta yi gabas ta yamma ta yi kudu ta yi arewa, ta ciro tushen baki ɗaya ta biyo shi da gudu, suna gudu yana gudu tana bi.
Sai ta zo gaban manzon Allah ta rusuna ta ce ashhadu an la ilaha illa annaka rasulullah. Ta rusuna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce to na ga wannan umurta ta koma, ba ta umarni ta koma. Ya ce ki koma itaciya, ta koma ta ja ta koma inda take ta kafo ta tsaya. Ya ce to na tabbata kai annabin Allah ne. Ana samar da mu'ujiza ne domin a tabbatar da imani. Wanda suke raye su ga mu'ujiza su yarda, ta inda yake in ya zo yayi magana za su yarda cewa wannan mutumin yana da alaka da Allah ta'ala. Wanda kuma suka yarda duk lokacin da suka ga mu'ujiza sai imanin su ya karu. Kamar sabon da yake tare da su wajen su fiye da 1000 yana tare da su, aka rasa ruwa, aka zo ya ce a ɗan samo ko ɗan kaka, aka samo ɗan kaɗan aka zuba a cikin wani wuri, ya saka hannunsa yatsunsa suka yi ta ɓuɓɓugo da ruwa, wajen mutum 1000 suka sha, suka yi alwala, suka yi guzuri. Wannan duk saboda a tabbatar da imani a cikin zukatan mutane. Amma shi baya shakkun shi annabi ne. Shi yasa ya ma tun farko Allah ta'ala ke cewa amalar rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'min. Kai ne ake bukatan ka ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah saboda kai shaida cewa manzon Allah manzon Allah ne. Amma shi baya da bukatan ya faɗi wata kalma, dama shi tun yana tsatsan babansa shi annabi ne, tun yana mahaifar mahaifiyarsa shi manzon Allah ne, tun yana ƙarami shi annabin Allah ne, manzon Allah ne, har kuma girmansa har koma wasu zuwa ga Allah, har yau har gobe har ranar alkiyama. Naɗin Allah ne wanda ba a iya tubewa. Shi yasa nake ganin wautan mutane masu gwangwani, an san ko wannan Hausa an santa ba, masu gwangwani, masu karambani. Ya fito ko an gane wannan ko? To, masu karambani wayanda suke shiga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Mutanen da suke ƙoƙarin sai sun sabke darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa rafa'ana laka dhikrak, mun daga ambatanka. Tun daga ran da Allah ya ce wa rafa'ana laka dhikraka har duniya ta tashi ambatan manzon Allah yana nan sama. Masu ƙoƙarin sai sun sabkar da darajar manzon Allah cewa irin wannan, kamar wannan majalis din da muke, irin wannan majalisosi da muke na maulidi, a ce sai an daina da hujjan cewa bid'a ne, ko da hujjan cewa ai annabi bai yi ba. Wanda mu mun sha ba da bayani akan irin wannan cewa malaman usulul fiqh da malamai na ilimi na tarihi da malamai manya wanda suka karɓa sunansu sun tabbatar da cewa ba dukkan abin da manzon Allah bai yi ba ba ne yake haramun. Akwai abubuwa da yawa manzon Allah bai yi su ba, amma ba haramun ba ne. Ko ba lura ba, manzon Allah ba a gan shi yana jan tasbaha ba, amma jan tasbaha ba haramun ba ne, saboda manzon Allah bai taɓa barin abin da zai cutar da mu face sai ya gaya mana, ko mun kankantansa. Duk abin da zai cutar da mu ko ya nisanta mu daga Allah madaukakin sarki, manzon Allah ya gaya mana. Duk abin da zai kusanta mu zuwa ga Allah madaukakin sarki ko mun kankantansa ya faɗa mana. Ba dan bai san akwai tasbaha ko tasbaha za ta zo ba sai shiru. A cikin hadisi yana cewa abin da na umurce ku ku zo da shi daidai gwargwaron yadda kuke iyawa, abin da kuka ji Allah ya yi shiru bai ce a yi ko a bari ba, to wannan rangwame ne na Allah madaukakin sarki. Saboda haka wannan yana cikin babin rangwame, yana cikin babin rangwame. Abubuwa da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bai yi su ba, bai ce a yi su ba. To mu koma ma tushe mana, mu koma alqur'ani. Alqur'anin nan mai girma a cikin kabar dabino ake rubutawa, da fatan barewa da fatan akuya. Kowa na da 'yan fatunsa da 'yan kabansa wanda ya rubuta ɗan abin da ya sani. Wani ya rubuta hizfi biyu, wani 10, wani haka, daidai kowa gwargwadon abin da ya rubuta ya adana. Kuma baya da wasali, baya da ɗigo, baya da kumsa, baya da ɗigon aya. Wannan duk daga bayan manzon Allah akai. Wani ƙarni kusan biyu ma sannan sai ƙarni na kusan na biyu aka yi ma alƙur'ani ɗigo. Saboda haka idan mutum yana ƙyaman bid'a, to ka ji bid'an farko amma mai kyau, ba mummuna ba.
Biɗa da ta inganta ba ta muzanta ba. Don mu a wurinmu akwai kamar da Shehu Usman Dan Fodiyo ta gamar labiyar rahmatihi ya tabbatar mana, akwai biɗa kyakkyawa, akwai biɗa haramun, akwai biɗa makaruhiya. To wannan tana daga cikin biɗa mai kyau, domin ingantawa ne ba rusawa ba. Wannan kuma ya samo asali daga abin da ya zama na wato wannan ƙofa da manzon Allah ya buɗa na cewa wa ma sakata anhu fa huwa afun. Daga baya ma bayan an yi ma alƙur'ani ɗigo, sannan aka zo aka yi masa wasali. Daga baya aka zo aka yi masa binnan aya. In an kai ƙarshen aya sai a yi ɗigo ko ɗaya ko biyu ko uku daidai gwargwado. In an kai wasu adadin ayoyi sai a yi kumsa ko a yi kuri, ko daga baya aka yi sumuni, aka yi rubu'i, aka yi hizibi. Duk daga baya duk aka zo da waɗannan aka ƙara ingantawa. Karatun na nan, baƙin na nan, amma an ƙara inganta da zai sauƙaƙar wa mutane. Kai ba wannan ba ma, hatta mazhaba duk ta zo ne bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kuma wanda ya ce yin mazhaba ba daidai ba ne, ba wanda ya faɗa. Na'am, akwai mazhaba wadda manzon Allah ya bar al'umma a kanta, shine taraktu lakum ma in tamassaktum bihi lan tadillu kitaballahi wa itrati. Mazhabar manzon Allah ita ce littafin Allah da iyalan gidansa, su ya bar mana. Ita ce mazhaba ta farko, tsohuwar mazhaba. Duk wata mazhaba ta tadda wannan mazhaba ɗin. Mazhaban manzon Allah wanda ya bar al'umma akai ita ce kitaballahi wa itrati ahla baiti. Amma banda haka kuma ga mazhabobi nan da yawa, ga malikiya nan, ga shafi'iya nan, ga Hanafiya nan, ga ba kuma wani malamin da ya zo ya ce wannan ba bid'a ce ko kaza ne, ba wanda ya faɗa. Saboda mene? Saboda wannan mazhabobin suna taimakawa ma mutane su fahimci addini. Maimakon sai sun je cikin Alkur'ani sun ɗauko, to ba su da wannan imkaniyan na su je cikin Alkur'ani su ɗauko hukunci, ko su je kai tsaye cikin hadisi su ɗauko hukunci. Amma Allah ya ba wasu dama sun ƙware akan wannan fannoni, saboda haka sun yi filla-filla da hukunce-hukuncen. Ba sai an ce maka wannan aya ce aka fassara ba, ko wannan aya ce aka hukuncin aya ne ko hukuncin hadisi ne. Saboda haka suka yi filla-filla da shi, ba kuma wanda ya ce dan me. Saka masu cewa ko ana biɗa ko haramun ne ko shirka ko wani mai kama da haka, in ka tambaye su za ga cewa su shirka nawa suke, biɗa nawa suke yi, biɗa nawa suke, bid'o'i bila adadin. Ba muna magana akan Alkur'ani ba. Yanzu abinda ake ce ma Qur'anin competition ko gasan karatun Alkur'ani, annabi yayi, ya ce a yi, a ina aka samu? A hadisi ko a aya? Babu. Biɗa ce, amma muna ce mata mai kyau saboda yana shajja a mutane, yana zaburar da su su haddace Alkur'ani ko kuma su kiyaye shi in sun haddace. Mu muna iya kallon shi ta wannan fuska ɗin. Amma su cewa suka kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finna, haka suka faɗa. Duk wata biɗa kowace iri ce. Sai mu ce hadda tahajjud, don tahajjud shine sallar dare wadda manzon Allah gida yake yi. Amma yanzu an kirkiro ta masallaci wadda ake cikin azumi ƙarfe 2 dare, sallan daren ƙarfe 2 dare wanda ake jam'inta. Da jam'in da sallan da kirkirar duk biɗa ne. Annabi bai ce ayi ba, amma yana ta yi. To duk wannan shimfiɗa ce nake mana dangane da wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu duk waɗannan ba su ne abin da ya kamata ya shagaltar da kwakwalenmu da tunaninmu ba. Abin da ya kamata ya shagaltar da kwakwalenmu da tunaninmu shine ita wannan al'umma da manzon Allah ya bari ɗora akan littafi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahihiya. Ga kuma yanzu yanda ta zama, ya za a yi a dawo da ita akan littafin Allah? Ya za a yi a dawo da wannan al'umma bisa sunnar Allah, bisa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da littafin Allah? Wannan shine abin da ya kamata yanzu mu yunkura mu in a ce muna da hangen nesa. Ba maganan kana biɗa ne ko baka biɗa ko kana kaza ba ko baka kaza ba. Ya za a yi al'umman nan da Allah ya ce wa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta dawo ta ɗauki wannan matsayin nata?
Da yawa mutane sun manta da tarihin baya cewa addinin nan na musulunci ya mallaki duniyan nan. Addinin nan musulunci ƙarƙashin jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mallaki jaziratul arab, daga nan kuma ya fantsama ya tafi ko'ina. Lokacin manzon Allah ya aiko shi, ya iske duniya cikin baƙin duhu, amma a haka ya tsamar da ita, ya haskaka mata, ya ɗora ta akan hanya. Wanda ya tarbiyyantar su ne sahabban nan nasa, ya tarbiyyantar da su, ya ɗora su akan gwadabe, ya ɗora su akan hanya. Su kuma suka ɗauki addinin suka yi gabas da yamma da kudu da arewa da shi, da suka danna suka yi gabas sai da suka kai wato ainihin ƙasashen abin da ake ce ma Caucasus, ko kuma irin wajen su Chechnya, irin su abin nan Kazakhstan, irin wayannan ƙasashe na gabacin duniya, sai da suka kai addinin musulunci a can. Da suka yi kudu sai da suka je abin nan Turkiya, suka tafi da shi, suka shiga da shi har Albania. Ƙasar Turawa ce Albania, Turkiya ma ƙasar Turawa ce. Sai da suka kai addinin musulunci a can, sai da suka kai shi Cyprus, abin da ake ce ma Cyprus yanzu, sai da suka dangana suka kai suka kawo shi Palestine, sai da suka kai shi Marrakesh, sai da suka kai shi Mediterranean can kusa da abin nan Faransa, sai da suka je da shi kusa da Faransa, sai da suka je suka Uqba bin Nafi ya kafa mashin sa bakin ruwa, ya ce Allah ta'ala ka karɓi uzurinmu, ba don wannan tekun da ba mu da abin da za mu hau mu tsallaka ba, da mun tsallaka mun kai addinin ka bayan ruwa a wancan lokacin. Sai da suka shigo da addinin nan a wannan nahiya tamu, sai da suka shigo da addinin nan suka kai shi a Farisa, sai da suka kai shi a Rome, wadda a lokacin ita ce ake ce ma Sham a wannan lokaci. Sai da suka tsallako da addinin suka kai shi Misra, kuma suka mallaki duniya. Ya zama duk inda ka sa gaba musulunci ke sawa, musulunci ke hanawa, musulunci ke faɗa a ji. Kuma kullum duk inda ka shiga ka ji an ce ƙala Allahu ƙala Rasulullah. Alƙali ba zai yanke hukunci ba sai da dokokin Allah. Sarki ba zai yi hukunci ba sai da dokokin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. 'Yan kasuwa suna kasuwanci bisa tsarin da manzon Allah ya zo da shi. Zamantakewa da auratayya da amana da gaskiya ana yi bisa wannan tsari da manzon Allah ya zo da shi. Sai aka wayi gari yanzu mun samu sauyi. To yanzu wannan ya za mu yi mu dawo da wannan matsayi, ya za mu yi mu dawo akan wannan turba wadda manzon Allah ya bar mu akai, ya za mu yi mu dawo da ita? Kowa ya san cewa ko da nan ma baya baya shekara 200 da suka gabata, wannan daula ta musulunci Shehu Usman Dan Fodiyo ta gamar Labar Hamati ya tabbatar da ita a wannan yankin. A wannan yankin namu an waye gari Shehu Usman Dan Fodiyo ya shimfiɗa addinin musulunci, kuma dukkan yankuna manya-manyan garuruwa ya ba da tuta inda aka je aka kafa aka tabbatar da addinin musulunci, kaman nan Gombe, kaman Katsina, kaman Kano, kaman abin nan Daura da abin nan wajejen Adamawa nan duka ya kafa daula ta musulunci. Kuma baka jin komi sai ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. Aka wayi gari Bature ya tsallako ruwa ya zo nan ya same mu, ya canza mana wannan, ya jingine mana Alƙur'ani, ya jingine mana sunnan manzon Allah, ya jingine ainihin sarakunan musulunci, ya daina amfani da su, ya maida su masu zaman mi masa gadin abin da ya shimfiɗa, shi kuma shi ke gudanarwa. Shi kuma Bature ba wakilin Allah ba ne, ba wakilin manzon Allah ba ne. Bilhassil ma Bature bai zo da addini ba. Bilhassil ma addininsa da ya zo da shi, ya zo da shi ne don neman kuɗi. A cikin wani littafi da ake ce ma Tarikh Aurubal Jadid, sun rubuta suka ce lokacin da za su zo mulkin mallaka a ƙasashen musulmi, sun zo da malaman addinin Kirista ne saboda su kafa su ta inda yake ranar da ba su nan wa'annan za su yi aikin da suka bari, kuma za su iske su har inda suke su kai musu. Shi ne makasudinsu. To sai mutane yanzu gashi ga abin da muka samu kanmu yanzu. Bature ya zo ya janye mana addininmu, ya maida mu baya, mun ruɗe, mun shiga ɗimuwa, ba mu san damanmu daga hagunmu ba, Muna karo da juna, duniyar ta ƙi daɗi, lahira ko oho. Wannan shine abin da muka samu, wannan shine gaskiyar magana, kuma shine abin da muka samu kanmu a ciki. Wani misali da nake bayarwa wanda mutane kila za su fahimci illar da Bature ya yi ma ƙasar nan kamun mu zo menene mafita. Ina ba da wurare da yawa na ɗan babba da wannan misalin, bari in ba da shi a nan. Musulunci abin da ya sani shine ƙiyada ya sani. Wani tsarin da ba na musulunci ba shine abin da yake ake samun shugabanci a ciki. Wato akwai abin da ake ce ma shugabanci, akwai abin da ake ce ma ƙiyada. Shugabanci shine wanda ake a duniya, ko a kwata da ƙarfi, ko kuma yanzu in zamani a jefa ƙuri'a, ko kuma a yi sunkuru a kwata, shugabanci kenan. Shi kuma amfaninsa kawai na rayuwar duniya ne, shimfiɗa hanyoyi, ya ba ku ilimi, ya ba ku ruwan sha, ya ba ku, ya muku allurar rigakafi, ya ba ku takin zamani, ya irin wannan dai, wannan tsare-tsare ya kashi, kuma shi ya kashi duniya in an yi an gama. Amma ita ƙiyada, to ita tana gwada maka halal da haram da daidai da ba daidai ba. Sannan wanda ya gwada maka wannan, gobe kiyama in an tashi shi zai jagorance ka, ya kai ka ga na gaba da shi, shi kuma ya kai zuwa ga na gaba da shi, shi kuma ya kai zuwa ga na gaba da shi, har a kai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine bambanci, kuma wannan ya samo asasi daga Alqur'ani. Allah ta'ala ce waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa auhayna ilaihim fi'lal khairati wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa kanu lana abidi. Mun sanya su annabawa da manzanni kenan, mun sanya su jagoro, a imma jagorori, yahduna bi amrina, suna dora mutane akan hanya, suna shiryar da su da umarninmu, inji Allah ta'ala. Sannan mun aiko musu umarni da hani, suna gaya ma mutane, sannan kuma su masu tsananin bauta ne zuwa gare mu. Wayanda ba su ba, wayanda ba annabawa ba, wanda suke da shiriya a hannunsu daga Allah ba, su kuma Allah ta'ala ce waje annahum a'immatan yad'una ila nari wa yawmal qiyamati la yunsaru. Mun sanya su zama jagorori, su kuma masu kira zuwa ga shiga wuta, ranar alkiyama kuma ba wanda zai taimake su. Wayannan Allah ta'ala ya ba su shaida akan cewa suna kira da umarninsa. Wayannan kuma Allah ta'ala ya ba su shaida suna kira zuwa ga wuta ne. To kuma wannan tunda Allah ya tsiri duniya haka ake tafiya da wayannan da wayannan. Ba kuma zai yi mutum ya gwama biyu ba, ya ce yana da wannan yana da wannan, ba fa zai yi ba, ba zai yi ba, ba zai yi gwama wayannan da wayannan ba kuma ya ce duk daidai ne. Lalle ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Sai dai mutum ya bi a'immatan ya da'una ya haduna bi amrina, ko kuma ya bi da'una ilan nar, amma ya gwama lokaci guda da wannan da wannan ba fa zai yi ba. Allah ba zai da wannan ba. To sai muka tsinci kanmu a wannan ƙasa ko a wannan nahiya ko a wannan yanki. Wata rana wani bawa cikin bayan Allah, Shehu Usman Dan Fodio ga Mullahi Rahmatihi, ya tabbatar da wannan tsarin ya da'una ya haduna bi amrina, wanda yake ya kafa tsari mai kyau. Al misali tun daga abin da ake cewa mai unguwa har zuwa, ban san daga mai unguwa nan sai me kuke cewa, sai dagaci, sai hakimi, da a daga mai unguwa sai hakimi, a akwai tsakani. To lawani, yau wato akwai lawani, sai dagaci, sai hakimi. E muku wajenmu daga mai unguwa sai magajin gari, ko yau sai wakili, kai wakili ake cewa, sai wakili, sai magajin gari, sai sarki. Kusan mu abin da sai hakimi sai sarki, mu kusan abin da tsarin mu kenan. Amma ko tsaruka daban-daban da yare daban-daban. To ala ayi hali ko ma menene dai, tun daga ƙasa har sama suna karɓa umarni ne daga Shehu Usman Dan Fodiyo da magajinsa bayan bayana, ƙarƙashin ya haduna bi amrina. Wanda yake idan abu ya taso ma mai unguwa ya rasa yadda zai yi, to zai kai ga na gaba gashi, zai je ga lawani kamar da kuka ce. Mu ne sai mu ce sai je ga magaji, ko je ga wakili, ko je ga sarki, daga nan har a je ga sarki. To wannan tsarin ranar alkiyama Mai unguwan nan da aka yi biyayya akan wannan tsari da Shehu Usman ya shimfiɗa, zai kwaso mutanen da suka yi masa biyayya ya kai ma lawani, lawani ya kai ma wakili, wakili ya kai ma hakimi, hakimi ya kai ma sarki, sarki ya ba shehu. A lahira haka za a yi. Sarki ya miƙa ma shehu, shehu ya miƙa ma manzan Allah. Duk da yake da wasuɗa shi ma akwai Shehu Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu, sai ya miƙa ma Shehu Abdulkadir, shi kuma ya miƙa wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. A nan duniya sun ɗora ka kan hanya haram da halal, da daidai da ba daidai sun gwada maka. A lahira kuma su jagorance ka su maida ka wajen Allah maɗaukakin sarki. Idan aka kai mutum wurin annabi, me kenan daga nan sai ina kuma? Zance ya kare, zance ya kare. To har yanzu akwai mai unguwa yana nan, lawani yana nan, hakimi yana nan, sarki yana nan, kowa na nan, amma bisa tsarin da bature ya shimfiɗa. Haka ne ko ba haka bane? Bisa tsarin da bature ya shimfiɗa. To yanzu misali idan abu ya gagari mai unguwa, sai aka tafi wurin sarki, sai aka tafi wurin hakimi, sai hakimi shi ma abu ya gagare shi, wurin wa zai tafi? Wurin sarki. Idan ya gagari sarki, wurin wa zaya? Ina tambaye ku. Wajen gwamna. Idan ya gagari gwamna, wajen wa zaya? Idan ya gagari shugaban ƙasa, ina zaya? A ina tambayan ku. In ya gagari shugaban ƙasa sai wa? Sai su kai ma Amerika. To gobe kiyama haka za a yi. Allah ta'ala ce inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ko da shaidan ke kamfe yana raba mutane da addini, ai yana kiran rundunansa ne wanda za su je wuta tare.